Da yake cikin na talauci. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man idda ila ghairi abihi ay tawalla aw tawalla ghayra mawalihi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Hibbana fi sahihihi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga ɗan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Ɗan Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce manidda a duk wanda yayi da'awa ila gaira abi zuwa ga wani wanda ba ubansa ba. Wane ne babanka? Sai ka ce wane, kuma ka san cewa ba shine ubanka, ga ubanka can ka ɓoye, baka son a ce shine ubanka tunda talaka ne. Duk wanda yayi da'awa zuwa ga wanda ba babansa ba, ɗa kenan. Aw tawalla, ko kuma in bawa ne ya jibinci gaira mawali, waɗanda ba su ne majibintansa ba. Su wane ne masu gidajen bawa? Wayanda sun ka yanta shi. To yanzu ga wayanda yanta shi, maimako yan an ce kai bararren bawan wa hake faɗe su, sai ya samu wani can wanda ya fi su ya faɗi. To duk wanda yayi haka fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ika da tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'in da tsinuwar mutanen duniya gaba ɗaya. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, Ibn Majah da Ibn Majah, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahihi. Kaga shi ma wannan hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man tawalla ila ghairi mawalihi falyatabawwa maq'adahu minan nari. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Shi ko wannan hadisin an karɓo shi daga Nana Aisha, yadda Allah tabbata gare ta. Ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man tawalla, duk wanda ya jibinta ila gaira mawali zuwa ga waɗanda ba su ne majibintansa ba. Duk bawan da wasu mutane sun ka yanta, amma in an ka tambaye shi kai bararren bawan wa hake, sai ya faɗi wasu waɗanda ba su ba. To falyatabawa maq'adahu minan nari, yayi tattalin wurin zamansa daga wuta. Ma'ana zai shiga wuta kuma ya daɗe, don haka ya shirya, ya tai da shiri, shirin zama. Rawahu Ibn Hibbana, Imamu Ibn Hibbana ya rawaito fi sahihi cikin littafinsa. Sai dai wannan hadisi cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Hisnun. Hisnun ɗin nan majahuli ne ga malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man idda'a ila ghairi abihi aw intama ila ghairi mawalihi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikatu ila yawmil qiyama. Rawahu Abu Dawuda. Hadisin mu na gaba mai bi na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Anas, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa manidda'a, duk wanda yayi da'awa ila gairi abi zuwa ga wanda ba babansa ba. Ka ɓoye babanka saboda maciyaci ne, baka son a ce shine babanka. Waye babanka? Sai ka nuna wani mai kuɗi ko wani mai sarauta ko wani mai fuska ga jama'a, kace shine. Duk wanda yayi da'awa zuwa ga wanda ba babansa ba, a winta ma ko ya jingina ila gairi mawali zuwa ga waɗanda ba su ne masu gidajensa ba, bawa ga waɗanda na ‘yanta ka amma yanzu sun kare, baka son a ce su ne masu gidajenka, sai ka samu wasu can masu hali. Muna tare? To duk wanda ya haka nan fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. Almutatabi'a fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, almutatabi'a wanda abbiyi da juna ila yawmil qiyamati har zuwa ranar kiyama. Subhanallah. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Shi ma wannan hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga in bancin wancan da na Aisha duk hadisan mu yau sun inganta. Sai na ƙarshe wa insha Allah ta'ala ya ce wa an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man idda'a nasaban la yu'rafu kafara billahi aw intafa min nasabin wa in daqa kafara billahi. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat min riwayat al-Hajjaj ibn Arda wa hadith Amr ibn Shu'aib ya adaduhu. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yarda Allah tabbata gare shi. Abubakar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man da nasaban, duk wanda ya da'awar wata nasaba, La yu'rafu, wanda ba a san shi da ita ba, yayi da awan nasabar da ba a sani ba gare shi. Ga nasaba ta yanan, amma yayi da wata nasaba can. Aini jikan suwa ne nake, aini gidan suwa ne nake, aini suwa ne su ne kakanni na, kuma ƙarya yake ga gidan da yake. Muna tare? To wannan annabi ya ce kafar billah, ya kafirta da Allah. Kafirci ne yin haka nan. Wani irin kafirci? Ƙarami wanda bai fitar daga addini, da babban da ƙaramin duk Allah ka nisanta mu gare su. A winta famin nasabin, hakan ga in ya kore nasaba, wanda ya kore nasaba ko da bai jingina kai ne ga wata nasabar gidansu dai ya kore, bai son a ce shi a ce nan yake. Wa in da ko da ko abin ya karanta, ko da abin ya zan ƙarami, kafara billahi, shi ma ya kafirta da Allah. Kaga ashe mutane biyu ne, da wanda ya da'awar nasabar da ba tashi ba, da wanda ya kore nasabar da attashi, waɗannan duk kafirci ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mujamul Awsat min riwayatil Hajjaj ibn Arta, daga riwaya Hajjaj dan Arta. Wa hadithu Amr ibn Shu'aib, hadisin da mun kai dazu, hadisin Amr ibn Shu'aib ya adiduhu, yana ƙarfafa wannan hadisin, domin asali Hajjaj ibn Arta da ifi ne. Ina fatar kun fahimta. To amma kaga inda shi ɗaya ne bai da wani, to sai a ce wannan hadisi da ifi ne saboda Hajjaj ibn Arta. To amma sai ya muna ishara ga hadisin da mun kai ɗazu na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ko ga ya can wanda yake shi sahihi ne. To a kai ne sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Mun fahimci wani abu dangane da wannan babin? Me mun ka fahimta? Cewa ashe babban laifi ne mai girma mutum ya kyamaci ubanai. Ya kyamaci ubanai saboda hali na talauci ko ƙarancin daraja da ubanai yake, ya kyamace shi, ya jawo wani can ya tsayar da shi matsayin mahaifi ne. Wannan babban laifi ne. Hakan ga nasabarka kuma ka kyamace ta. Kai bahaushe ne ko ba dakare ko buzu, sai ka ce a ai kai asalin ai balarabe, ku larabawa ne. Larabawa ina? To balarabe ka baki ya an ka kai baki. Ka gani ya jawo wata nasaba wanda ba tashi ba. Ko to kaga to duk waɗannan abubuwan hadisan yau sun nuna mana laifi ne, kuma laifi ba ƙarami ba, dukka ba irin zunubi ne. Tunda kaga abu uku da shigo cikin su. Na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta haramta gare su. Na biyu ya ce wuta, su yi tattalin mazauninsu daga wuta. Na uku ya ce sun kafirta, ba ma uku ɗaya na ba kenan. Na huɗu ya ce mi? Eh? Sannan ga la'ana. Kaga kowane guda da cikin waɗannan gumagumai huɗu sun isa mutum bala'i. Allah ya kare mu daga gare su. To duk ga su. Aljanna ta haramta gare ka. Ko dai ka shiga sai ka yi intro ma'ana. Ina fata kun fahimta. Sannan za ka shiga wata kuma ka daɗe. Shi yasa an ka ce ka yi tattali, ka tai da shirinka. Shi amma ana ka yi tattali. Duk abin da ka ji an ce mutum ya yi tattalin zama cikin wuta, ma'ana za ka shiga ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, don haka tai da shiri. Ba sati guda ko shekara guda ko Allah ɗaya sa adadin shekarun da za ka yi. Ka gani an haramta mai aljanna cikin mahu shiga tashin farko, sannan wuta ta waje ba gare sai ya shiga wata inda ba Allah ya mai rahama ba, sannan ga tsinuwar Allah, sannan ga kalmar kafirci ƙarami da an ka azame shi. To kaga waɗannan abubuwa ai sun isa bala'i. Muna roƙonka Allah ka tsare mu. Mu kan alhamdulillah ko ina muna faɗin ga uwayenmu. Ƙwarai da gaske. Arziki na Allah ne. Ƴan uwayen ba su da kuɗi, ai mu muna da. To sai me? Ka gani. Sannan rashin kuɗi gare su an ka fara. Yanzu garin ku ana cewa gidanku shine kuwa tsiya. To ka gode ma Allah tunda akwai waɗanda kun kafiya. Da haka babu dalilin da zai sa mutum ya kyamaci mahaifi ne. Babu, illa rashin sani. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Shi kuma Hafizul Munzir Allah ya saka mai da gidan aljanna. Mu kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.